Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa darasi na 34 na jami'ar koyon CorelDRAW X7 tare da Malamin Gida. A yau za mu yi magana ne ko kuma za mu koyi abin da muke kira interactive fill tool. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskar na'urar mu, za mu da cewa akwai rubutu kamar da muke iya gani, wato Malamin Gida, sannan da wasu siffofi da muke iya gani yanzu haka. To idan ba mu manta ba, a darussan da suka gabata mun magana ne akan yadda za ka sanya launin ciki da kuma na shinge. Amma a yayin da kake aiki da Corel Draw, za ka so ka ɗan ƙara mata wani wato ado na musamman ko kuma abin da zai bayyana haske da sauransu. Saboda haka bari mu yi dai don ka fahimci abin da nake nufi. Kamar da muke iya gani, zan iya ɗaukan zaɓen ita wannan siffar, in je in zaɓi launin da na ga dama, misali in ce ja. Kamar da muke iya gani, in na zo ne nan na iya cewa ina son ruwan bula. In na zo ne nan na iya cewa ina son zan iya zaɓen wannan siffar, sai in ce ina son wannan launin. To mun ga yadda muka ba da wannan launukan shine dama muka sani. To bari mu ga menene interactive fill tool zai mana a Corel Draw. Idan muka zo mu nan sashin, za mu ga a wannan siffar, wato an ce mana interactive fill tool, wato doshanta shine idan ka danna harufa nan ta ga a tarin madannanan na keyboard ɗinka, za ka tafi interactive tool kai tsaye. Saboda haka bari in zaɓa, zan tarar da cewa ga wata kifiya da kuma wata lajiga na bin ita wannan kifiyar, wato ya nuna mana cewa a yanzu a lokaci yayi da za mu fara sanya ita wannan launin interactive fill tool. To yanzu kamar da muke iya gani, idan na zo ni nan sai na danna da ita jaɓar na'ura na, zan tarar da cewa gashi dai ina da wata 'yar ɗigo a sama nan. To idan na sake danna ta biyu, zan tarar da wannan siffar ta fito. To ina danna ina sakiya, zan tarar da cewa nan ƙasa fari ne, nan kuma wato ja ne. To kaga dangantaka tana haɗa dangantakan wata launi da wata launi. Ma'ana za ka iya sa sama da launi biyu zuwa huɗu, ya danganci abin da kake so ka yi. Yanzu bari mu ga me za mu iya haifarwa a nan. Sai dai kafin mu je mu wannan sashin, muna da kala-kala. Muna da linear, kamar yanzu bari nuna mana a nan. Wannan ita ce linear, wannan ita ce radial, wato ita ce ellipse, wato tana nan siffar gewaya wanda za mu yi shi. Sannan muna da wannan, wato ita ce ake kira a conical. Sannan kuma muna da wannan, wato ita ce ake kira rectangular fountain fill. To amma kafin in kiɗimar da kai, bari dai mu yi abin da ya kamata ka sani a wannan sashin. To kamar da muke iya gani a nan, a dama idan ka yi ita interactive fill tool, da zaran ka fara dai za ta baka launin dama da ka zaɓa ne da kuma fara. Sannan kuma kai za ka iya canja farin launi zuwa iya launin da kake buƙata. Misali yanzu yadda muke iya ganin nan a fari ne, za mu iya zuwa nan mu riƙo a ruwan ɗorawa, sai mu zo mu ajiye a nan. Saboda haka idan muka riƙo ta, za mu da cewa akwai alaman ƙari a nan, sai mu zo mu to sai mun zo mu tsakiyar nan wajen, mun tabbata cewa muna tsakiyar wannan kwalin, sai mu sake. To za mu da cewa nan ƙasa ta zama a ruwan ɗorawa, sama kuma wato ja. Bugu da ƙari bata tsaya nan ba, idan muna so mu ƙara wata launin, za mu iya sake sawa a tsakanin su biyu. Idan na zo ni nan na sake zaɓen wannan launin, to ina zuwa nan, da zaran na ajiye a nan, to za mu da cewa ba abin da ya faru. Dalili shine a duk lokacin da kake jan launi, idan baka ga wannan lajigan ta biyo ka ba, to idan ka danna ba abin da zai faru. Bari in sake domin mu gani. Yanzu idan muka zo nan sai na zaɓa, to yanzu kamar da muke iya gani a fuskar na'ura, za ka tarar da cewa mun riƙo launin. To saboda haka zan zo ne nan, sai na tabbata ina tsakiyar layin nan, sai na sake. To za mu tarar da cewa mun samu wato ruwan bula, ja da kuma ruwan ɗorawa. Bugu da ƙari bata tsaya nan ba, za ka iya daidaita wato yawan ko kuma ce a taruwan launin, wato ma'ana daga Ratan su ma'ana kenan, yawa ratan za ka iya sa su matso kusa-kusa ko kuma su yi nesa. Bari mu ga me zai faru. Idan muka zo mu nan, na riƙe nan na ja ƙasa, za ka da cewa wato ita ruwan ɗaurawan ta yi ƙasa. Sannan idan na zo dab kwalin nan wanda ita ruwan ɗorawan take, idan na jawo zuwa tsakiya, za mu da cewa ya matso nan, sannan ja ya ɗau rinjaye. Idan na kai ta sama, za mu da cewa ita jan ta fita daga wannan sashin. Idan na sake gangaro da ita kusa, za mu ga cewa ita ke da rinjaye. Idan na ɗaga haka, ka gani. To, za ka iya zuba launuka iya wanda kake so, sai dai za ka yi hankali kar tarin launukan su ɓata yawan kyan aikinka. Za ka iya amfani da fari. Yanzu misali, idan na zo ne nan, sai na ce bari in ɗau fara. Kada mu manta, kaga gare mun ɗau ita launin ta biyo mu. Idan muka zo mu muka ajiye, za mu tada cewa muna da rawar ɗorawa, muna da farar launi, muna da ruwan bula, sannan kuma akwai ja. To, idan na zo ne nan, wato tsiffa, wato kifiyar ɗauka, na danna, wato na fita daga nan, kaga abin da muka samu. Sannan za ka iya cire wato shinge kamar da muke gani a nan. Kaga mun samu wata kyakkyawar tsiffa ko kuma ce launi a nan. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba domin mu ga wata sabuwar tsari da za mu iya yi akan ita interactive fill tool. Na gode.